To a wannan marhala da yaro zai bambanta da wannan siffa na safa'ul fitra, wato tsabtan fitra, halittansa, sai a ribanci wannan fitra, kada a bar shi ya zo ya samu canji cikin rayuwarsa, kuma wannan marhala ta tafi bai karu da komai ba, ba a dasa masa komai a irin wannan marhala ba. Kenan wannan ya nuna za a ci gaba da sa ido kowane zango na rayuwa, za a ribance shi wajen dasa masa tarbiyya da kuma kusantar da shi zuwa ga ilimi. Wa hubbi taqlidi, kuma a wannan fatara za a gan shi da siffan son koyi da wani, son taqlidi. Taqlidi shine kaga wani yana yi kai ma kai. At-taqlid shine ka taqlidi al'amma li ulama'i, kamar mutane ko mutanen gari su yi koyi da malamansu, saboda mutanen gari ba su da addini sai addini da malamai suke kai. A wannan marhala, a wannan babi, ya halatta duk mutumin da yake da siffa irin ta yaro ya yi koyi da wanda suka fi shi. Me ma'anan wannan? Ma'anan wannan shine mutanen da ba su yi karatu ba su yi koyi da mutanen da suka yi karatu, kar su ce su ma za su yi gaban kansu. Wannan matsala ce da fuqaha'u a cikin kutubul usul suka yi magana kanta. Sun ce wanda bai sani ba ya tambayi masana su gaya masa ya halatta ko bai halatta ba, ba tare da ambatan dalili ba. Ya halatta kaza, a bai halatta ba, kaza ya halatta, eh ya halatta, ba tare da ka kawo dalili ba. To yaro yana da wannan siffa shi ma. Wal muhaka, da kwaikwayon wani, kwaikwayon maganan wani ko wani abu na wani ko wata ɗabi'a ta wani, sai ka ga yana kwaikwayonsa. To a irin wannan hali idan aka ja su zuwa kusa da Alkur'ani, kusa da ainihin majalisin ilimi, zuwa ga haddace Qur'ani, zuwa ga wani abu, to za su haddace suna cikin ƙananan shekaru. Shi yasa mutanen da suka haddace Qur'ani shekara 9, shekara 10, 11, irin su Imam Suyuti da sauran magabata suna nan da yawa. Akwai wanda ya zama babban malami shekaransa 16, shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yake bayan balagansa da kaɗan, saboda yana daga cikin wanda suka balaga da wuri. Wani ba zai balaga ba sai 18, wani kuma 16 da wani abu. To yace bayan da ya wuce shekara 16 da kaɗan, bai ma kai 17 ba, yace dukkan abin da ya shafi ilmul kalam gaba ɗaya ya san shi, ce ba abin da bai sani ba a ciki, ba ma haddan Qur'ani ko kuma kutubu sitta ba, duk wani abu da ka sani na ilmul kalam da littattafai da malamai da tarihinsu kaf ya riƙe gaba ɗaya. Shekaru ne wanda ƙwaƙwalwa yana cikin wata fursa da rayuwa wanda ba zai sake maimaita ta ba. Saboda haka shine hubbi taqlid wal muhaka, son taqlidanci. Asalin kalmar taqlid shine wato al-insan, mutum ya zama kal muqallad, mutum ya zama kamar abin da aka rataye shi. Idan aka rataye abu a wuya, to duk yadda mutum ya je haka abin yake, duk alƙiblan da ka bi shi ma haka zai bi ka. Wal muhaka. A wannan marhala yaro zai kasance fa huwa ajinatun sahla, zai kasance kaman dame ne, duk yadda kake so ka dama shi zai yiwu. Kana so ka dama da ɗan ƙarfi ƙarfi zai yiwu, da laushi laushi zai yiwu, ka ƙara masa ruwa sosai zai yiwu, a'a ba za ka ƙara masa ruwa duk zai yiwu. Saboda ka ajina ce, kamar wata dame ce sahla, mai sauƙi, mai sauƙin tasarrufi, mai sauƙin sarrafa ta, duk yadda ka sarrafa shi haka zai tafi. Fala tastahin bi hadhihi almarhala, malam yace kada ka yi sakaci da wasa da wannan marhala, kada ka yi sakaci, ka yi ƙoƙari ka ribanci wannan fursa, saboda yana tsallake wannan fursa zai iya zama ya shiga cikin wata fursa daban, yana iya zama wata musiba kuma daban. To amma idan ka ribanci wannan fursa, ka shagaltar da shi da karatu, ka kai shi da za a karantar da shi, to zai fi. Idan muka lura, mutane suna yawan biyan kuɗin makaranta amma ba na ta'ich. Wani ma kuɗin da ya biya bai san adadinsa ba, sawa'an a babin islamiyya ko a babin boko, amma babu kilal amrai ne, wato bila natija. Boko ba natija, saboda mutane sun takaita arziki a babin boko. In mutum ya yi karatu to zai samu aiki, ba zai talauce ba. Sai Allah yana mana uquba da kishiyan manufanmu. Babin islamiyya da ba a ɗauke shi komai ba, sai kaga shi ma ba a yin nasara, saboda inna bal a'malu bin niyyat. Sai kaga ana ta biyan kuɗi amma ina ba nasara, saboda iyayen galibi su karan kansu ba su da tarbiyya, kuma su karan kansu da ba su da ladabi, musamman ladabi cikin addini. Galibin ladabi da ake da shi ko ta hanyar bature, tarbiyyar da bature ya bayar, ko kuma tarbiyyan gargajiya, ba tarbiyyan sunna ba.
Sunna sai ka samu mutum da ghilza, samu mutum da shidda, amma ba muhallinta ba. Shine ce fala tastahin bi hadhihi almarhala wala taqul, kada ka ce huwa saghirun la ya'qil, yaro ne ƙarami baya hankaltan komai, ai ba sai na matsa masa ba. Yanzu a ce bayan shekara 2 a ce masa ya haddace yayi kaza, ina, ai ƙaramin yaro ne baya fahimtan komai, baya hankaltan komai, saboda haka ba sai an matsa mishi ba. Sai ka bari ya daga ya kai shekara 6, ya kai shekara sama da haka, sai ya zama abin da lokacin da kai ka shirya za ka dasa mun da za ka dasa masa inda bayan shekara 2, lokacin da ka yi sakaci ka gama ka shirya, a lokacin shi kuma ya wuce marhalan, ya wuce wannan zango. Saboda haka yanzu kai kana kallon sa kamar zai iya, kuma ba zai iya ba. Wannan duk yana daga cikin kurakuran tarbiyya da iyaye da rashin kula. Haka kuma wani lokaci daga cikin abin da yake kawo matsala shine sai ka ga tsananin kishi daga iyaye da tsananin ƙauna da kallon cewa duk wanda zai tarbiyyantar da yaro ko ya zafafa masa maƙiyi ne, baya son shi. Duk wanda zai wa yaro yana tasarrufi ba mai kyau ba, sai wani ya tsawata masa ko kuma ya zane shi, to sai ka ga iyaye sun ɗaura fuska, an yi fushi, ashe ba a son ɗansu. Alhali kuma wannan ɗaura fuska da wannan tashin hankali ba shi ne so ba, kuskure ne daga gare ka matsayinka na mahaifi. Za ka haife shi tabbas, amma wanda za su rene shi, hannu da za su sa, mutanen da za su sa hannu su rene shi suna nan da yawa. To in ka ce za ka yi kishi, za ka yi fushi saboda an taɓa ɗanka, to idan an bar maka kai kaɗai ba za ka iya ba, sai waye gari ya fi ƙarfinka. Shi yasa ka duba kuma rashin seti da rashin adalci, idan mutane 'ya'yansu za su yi sakaci matuƙa don 'ya'yan har su kai matakin da za su fi ƙarfinsu, idan sun kai matakin da suka fi ƙarfinsu kuma suna neman agajin kowa, suna neman dangin uwa, dangin uba, makaranta, masallaci, duk wani wanda yake da alaƙa, duk wani wanda yake zai iya taimaka, sai a nemi taimakonsa. Alhali lokacin da yake ƙarami ana so a sa hannu kar ya fi ƙarfinka, ba za ka ankara ba, za ka ba da haɗin kai ba. Kuma idan har za ka yi fushi saboda son ɗanka, to ba kai Annabi Yaqub ba. Annabi Yaqub yana son ɗansa, ya bayyana fili, a ƙarshe ku duba yadda laulayi da ya shiga ciki. Annabi Ibrahim ya so ɗansa sosai, ku ga shi ma har an ce ya yanka shi, kun ga laulayi da ya shiga ciki. Wa haka za wa haka za. Dole mu da muke ganin cewa kamar iyaye ne, to sai mun canza mu ma, sai mun zama muna da seti. In ba haka ba abubuwa ba sa tafiya daidai. Yaro idan an tsawata masa, an zane shi ko an yi wani abu haka, sai kai ka damu ka tada hankali, ka zo ka cire shi a makaranta da fushi da zage-zage. Ba ka lura da cewa wannan abin da ake masa ana yi masa ne don ana taimakonsa ne. Wannan bulalan da aka yi masa ko tsawata masa ana dafa shi ne ga rayuwa, ya fuskanci rayuwa, ana kuma taimaka masa ya tsayo da kansa. Saboda duk mutumin da bai sha wahala ba a farkon rayuwarsa, in ya girma baya zama namiji sahihi, zai zama wani saka soko, wani leda leda haka, baya zama mutum wanda yake kafaffe. Za ka same shi da ɗabi'a irin ta mace. Wani mai baiti ya ce qad yanfa'u al-adabu al-awlada fi sighari wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adabu, inna al-ghusuna idha 'addaltaha i'tadalat aw idha 'addaltaha i'tadalat wala yalinu walau layyantahu al-khashabu. Mai baiti yana cewa qad yanfa'u al-adabu al-awlada fi sighari, ya ce ladabi da tarbiyya da kyakkyawan tafiyar da yaro, da kuma yaro ya san na gaba da shi, na baya da shi, ya san yadda zai zauna da iyaye da manya da abokan iyaye da wannan irin wannan falaloli yanzu duk sun zama babu. Ya ce yana iya amfanin yaro amma yara amma lokacin da suke ƙanana, fi sigari. Qad yanfa'u al-adab, al-adab shine tarbiyya da ladabi, yana iya amfanar da su fi sigari lokacin da suke ƙanana, lokacin da zaka karya su ka shuka musu, lokacin da zaka dasa musu abin da kake so. Walaysa yanfa'uhum, amma ba zai amfane su ba, wannan tarbiyya da ladabi da kake so ka ba su ba zai amfane su ba, min ba'dihi adabu, bayan lokacin da suke, wato bayan kankantar su, bayan shekaru da ake buƙata ka dasa sai baka dasa ba. Tarbiyyar da ake so ka bayar, ladabi da alkur'ani da addini da komai, sai ka bar girman su ya wuce wajen, to ba zai amfane su ba. Ladabin da zaka ba su bayan makara ba zai amfane su. Malai ya ce wa laysa yanfa'uhum min ba'dihi adab, bayan haka, bayan wato girma, idan suka yi girma Har sun kai lokacin da kwakwalwansu ya fi naka, tunaninsu ya fi naka, ɗanɗanon zamani sun fi naka. Kai mutum ne wanda ke kana cikin zamani, amma ruhinka irin ta da, tunaninka irin ta da, suna maka kallon tsoho ne. Wasu abubuwa ba ka iya fahimtar su, ba ka iya sarrafa su. Ko da ka yi karatu, zamani zai zo da wani abu da za ka zama jahili a kai. To bayan da suka kai wannan mataki, sun zama samari, sun zama suna sa kayan da suke so, su ci tufafi, abincin da suke so, suna da ainihin zauƙi cikin rayuwansu yadda suke so. Saɓanin da lokacin da kai ne za ka ɗinka musu kayan da kake so, abincin da kake so, da duk abin da kake so ka ba su, ba su da wani zaɓi saboda ba su da wayo a lokacin. Yanzu kuma sun yi wayo, har suna gani kai kanka ma da za ka yadda da sun baka seti, saboda wasu abubuwan ka da yawa ba daidai suke ba, ra'ayoyinka galibi kurakurai ne, baka magana daidai. Idan yaro ya tashi balaga yana rena iyaye, yana ganin su kamar mutane da ba su waye ba. Ka bari sun kai wannan mataki, to wani ladabi za ka samu su, wani tarbiya za ka ba su? Mutane suna ganin kwakwalwanka da nasu kusan sun fi naka ma, to wani tarbiya za ka ba su? A'a. Sai ya buga mana misali idan ba mu fahimci bayanin ba. Ya ce innal ghusuna idza addaltaha i'tadalat. Lalle bishiya, idan ka samu bishiya tana da rassa, rassan bishiyar nan kashe biyu: akwai kangararru wanda in ka hau kansu ma za su ɗauke ka, akwai kuma wato sirirai wanda suke su ba su zama kangararru ba, ba zama masu ƙarfi ba, suna da laushi har yanzu, kuma ba su yi tsawo ba, kuma ba su yi girma ba. Yace idan addaltaha i'tadalat, idan kana so ka gyara su, kana so ka tausasa su, ka fuskantar da su ta wani gefe, zaka iya. I'tadalat, misalin suna gabas kamar da su yamma, zaka iya, zaka lankwasa su kawai shikenan, sai ka fuskantar da su, ko ka san yadda zaka yi da su, saboda ba su da ƙarfi a lokacin, ba su da tsawo da za su fi ƙarfinka. Wala yalinu, amma ba za su taɓa yin laushi ba. Walau layyantahu alkhashabu, ma'ana katako ko ice busasshe kangararre mai ƙarfi, ko da ɗanye ma kangararre mai ƙarfi wanda yake da faɗi yana da tsawo, ko da ka nemi ka tausasa shi ba zai taɓa tausasuwa ba. Saboda mai? Saboda yanzu ya nuna, ya dafu. Saboda haka misali yake, yaro yana shekara 2 zuwa 8 zuwa 10, duk abin da ke so zaka dasa mashi, duk tarihin da kake so ka bashi zaka bashi, duk karatun da kake so ka bashi zaka iya bashi a wannan shekaru. Amma lokacin da ka bari ya wuce 16 zuwa sama, to da kai da shi kaman caca ne. Idan kuka buga, zai yi ka yi nasara, zai yi ba za ka yi nasara ba. Amma irin yaran yanzu, yin nasara, samun nasara da wuya, saboda suna da ainihin talabijin da yake wayar da su, suna da manyan wayoyi, suna jin labarai, suna duniya yanzu ta zama alkarya guda, suna da abokai, abokai ma kala kala, akwai 'ya'yan manya, akwai 'ya'yan ƙanana, a manya ma akwai ƙungiyar 'ya'yan sanatoci, 'ya'yan gwamnoni wanda suka sauka, da gwamnoni masu ci, da ainihin kaza kaza, da 'ya'yan mataimakan shugabannin ƙasa da shugabannin ƙasa. An karkasa rayuwa aji aji. To kai yaro misali idan ya faɗa cikin wa'annan, in babansa ba babba ba, sai ya zama hadiminsu, shine zai tuka su, shine zai musu ya kawo musu canji, shine zai yi musu visa in za su je ƙasan waje, shine za su kira shi da gaggawa ya zo, saboda shi baban shi ba babba bane, kawai ya yi sa'a ya shiga cikin su ne. Kuma in za a nemi tsafe-tsafe shi za a tura shi, aboki ne amma hadimi ne. Saboda haka lokacin da yake ganin kai a cikin rayuwanka ba ka yi wata ma'ana na ka shigar da shi a cikin 'ya'yan manya, yanzu yana gwagwarmaya da kansa, shi ne yake neman wa kansa girma da arziki da majid. To yanzu me zai da kai? Me za ka gaya masa ya ɗauka? Me ma'anan? Wani ma'ana kake da shi? Kana da kuɗi da za ka bashi? Kana shugabanci za ka bashi? Baka da komai, mujarradin uba ne kawai. To ai in mujarradin uba ne, sai lokacin da ya zo ya ganka, amma ba zai bari kai masa shishigi cikin rayuwarsa ba. In ka ji lafazinsu, ya ce fa'awwitu adabal akli, ka karantar da yaro tun yana ɗan ƙanƙani ladubanci, kar ya zo yana cin abinci a gaban mutane da ƙazanta da miyau, yana cin abinci yana kallon mutane, ya yi magana kan wannan, ya magana kan wancan. Wannan mai da laduban bacci, in za ka zo ka yi bacci sai ka tara su, sai ka ce to in za su je su yi bacci su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza, yadda sunna ta karantar. Da laduban sallama, Da kuma ladduban gaisuwa wanda ba su saba wa addini ba na al'ada, babu laifi, da kuma ladduban gaisuwa na ainihin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda iyaye suka karantar da mu. Kaga duk wannan, da kuma yaro kar ya taka mutane da takalminsa, shi ma wani kaskanci ne wanda mutane ba su san ba su ɗauka ba. Kuna zaune a falo, sai ga wani yaro ya shigo da takalminsa, kuma ya kai matakin da ya kamata a ce ya fahimci haka ba daidai ba. Shi wajen shi a gidansu ba su da tarbiyya, suna taka shimfiɗa, alhali kuma mutanen da suke zaune a wajen ka taka girman su, ka wulaƙanta su. Ko da al'adan gidanku ne, amma wayannan mutane ba mutanen gidanku ba ne, me yasa za ka wulaƙanta su? Wal akhdh bil yamin wal ata'i biha, ya karɓi abu da damansa ba da hagu ba, kuma ya ba da abu da damansa ba da hagu ba. Sai kuma wa hamdillahi idza atas, idan ya atishawa, in ya atishawa sai ce alhamdulillah, a karantar da shi wannan. Amma waɗanda suke ganin su 'yan duniya ne, suna ganin wannan ƙauyanci ne, dan ka atishawa ce alhamdulillah, to me, wato me alaƙan ma, me yasa zaka ce alhamdulillah? Wa tashmitil atis, haka kuma amsawa mai atishawa, ka koya masa idan yayi atishawa ya ce alhamdulillah, kuma wanda ya atishawa kusa da shi ya ce menene, ya amsa masa ko yarhamukallah. Kar ku ce yarhamakallah ko yarhamkallah, kuskure ne, yarhamukallah, yarhamu, saboda fi'lun mudari'un mujarrad. Kuma fi'lun mudari'un mujarrad yana daga cikin abubuwa guda huɗu wanda ana musu damma a ƙarshe, kuma ainihin ƙarshen alfi'lun mudari shine al-mim, wannan kafin mudafun ilaihi, saboda haka yarhamu, kamar yadda ainihin mai littafin al'ajin rumiyya kawo su, wato al-marfu'at arba'a, kuma daga cikin su wal fi'l al-mudari' alladhi lam yattasil bi akhirih shay, lam yattasil bihi la alif at-tasniya wala nun waw al-jama'a wala nun an-niswa wala ghayriha. To wannan zai zama marfu' kamar yadda Qur'ani ya zo da shi. Wa tashmit al-atis, ya amsa masa. Wa kadhalika khuluqu sidqi, ka koya masa ɗabi'a ta gaskiya, in zai yi magana ya faɗi gaskiya tun da wuri. Ku gaya mutane la munafinci ya ishe mu, munafikai sun ishe mu, wannan tarbiyya ta ishe mu, saboda babu al'umma da suke da siffan munafinci. Duk al'umman da suke da siffan munafinci ba sa faɗa wa junansu magana daga zuciya zuwa zuciya, daga gaskiya zuwa gaskiya. In ka samu irin wannan al'umma da babu sidqa cikinsu, sai ƙarya sai munafinci, to za ka same su ba sa ƙaunar junansu. Gaba da duk al'umman da suke da ƙabilanci, za ka gansu ba sa ƙaunar junansu. In kan bi diddige ƙarƙashin ƙasa, ba sa ƙaunar junansu. Haka kuma duk lokacin da aka samu munafinci, sai ka ga kuna dafa zukatan kanku da kanku ne. Amma da za ka yi wa mutum magana daga zuciyanka, daga zuciyanka, abin da ka gaya masa iyakacinsa kenan, ta za ka kai ka huta, shi ma ya huta. Amma sai a faɗa maka abin da kake so a zahiri, a zuciya kuma ba wani abu ne daban wanda sai dai ka je shi a wani wuri. Wannan sifatun nifaq siffa ce da har wanda suke zama suna karatu, siffa ce da har yanzu ba a yi maganinta ba. Kuma abu ne mai sauƙi sosai in ka saba da shi. Shi mutum in ka gaya masa gaskiya, ina zai kai ka? To in ka gaya masa ƙarya, me zai baka? Ba ko ɗaya. To me yasa sai ka yi ƙarya? Idan magana tun asali ba za ta faɗu ba, shi kenan. Amma idan magana za ka iya faɗinta, me yasa za ka yi ƙarya? Nan magana nan kaza ne. Shi ne Shekul Islam rahimahullah yana cewa in ka faɗa wa mutum gaskiyan magana, sai ka yi amfani da lafuza masu kyau na ladabi da komai. Ba wai za ka gaya masa gatse haka ba, ba wai za ka faɗi hikima ko gaskiya da lafuza wanda suke ƙona zuciya ba. Za ka faɗa mutum gaskiya cikin lafuzan ladabi da suka dace da girmansa da matsayinsa. In ka faɗa masa gaskiya, duk zafin da zai ji yanzu, iya wannan zafin zai zama yadda da soyayya gobe. Ka kaddara ya yi zafi har ya suma, to zai dawo kuma da ƙarfi, kuma zai yadda da maganan nan naka. Ashe ka faɗa masa gaskiya, baka cuce shi. Amma in ka yi masa ƙarya kuma munafinci yanzu, ya ji daɗi yanzu, to jin daɗinsa na yanzu zai zama ƙiyayya gobe. Sau da haka mutum ka zama kana da sarih. Mumini ba a san shi da ɓoye-ɓoye da munafince munafince, ba ɗabi'a mumini ba ne. Mumini ana so a same shi da safa'ul qalb.
Kuma yayi magana, maganan da ta fito daga harshe ita ce wancan. To ina ga wanda zai ƙarya da munafinci yayi rantsuwa? Kaga wannan muni kenan akan bayan wani muni kuma. Kamar yadda in ka faɗi gaskiya nurun ala nur, to in ka yi ƙarya kuma muni bayan muni. Kuma irin mutumin da yake munafiki maƙaryaci, ko komin daɗewa ba a kewansa, sai ga Allah ba zai sa kewansa zukatan mutane. Saboda haka mu rabu da waɗannan ɗabi'u. Ko da iyalinka su san ka da magana mai kyau, kai ba mai iran da kace musu babu babu, in ka ce akwai akwai, ba za ka ce musu babu kuma a can kuma ga wani abu cikin kayanka ko cikin riganka ko cikin wani tasarrufi akwai ba. Wannan kana koya musu munafinci ne, ba wai hikima ba ne. Ba ni da shi, ba ni da shi, ina da shi, ina da shi, shikenan. In ka tara su mitin ba ka gaya musu gaskiya, wannan abu haka yake, ina mafita, ku ba da shawara. Ka zauna da safa'ul qalb, sai su koyi wannan ɗabi'a wajenka. Ta amma sai ka ga yanzu munafinci ya shiga har tsakanin mutum da 'ya'yansa, ba lungu ba wani sashi da ba munafinci. Sai ka ga magana, sai ka ga mutum baya son mutane, mutane ba sa son shi, sanadiyan wannan nifaƙan. To Allah ya kare mu, ya kare iyayenmu. Wa kadhalika khuluqu sidqi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sidqi gaskiya yana kai mutum zuwa ga aljanna, kamar da ya tabbata hadisi. Wal amanati, da kuma amana, ka riƙe amana, amanan magana, amanan duk wannan ka riƙe. Shi yasa at-tajassus, yin leƙen asiri kowane iri ne, a ƙarshe dai zai kai mutum zuwa ga mahalaka, fadiha wa mahalaka. Za ka tozarta a nan duniya, kuma a can kuma lahira kuma za ka halaka, kaga ba fa'ida. An Umar ibn Abi Salama, an karɓo daga Umar ibn Abi Salama, wato ɗan gidan Ummu Salama, Ummul Mu'minin Ummu Salama ridwanullahi ta'ala alaiha, wanda take tana daga cikin matan Annabi masu ilimi. To tana da ɗa wanda ta haife shi da Abi Salama, sunan shi Umar. Yana da kanuwa sunanta Zainab, da Annabi ya riƙe su a matsayin ƴaƴansa na reno. Annabi ya tarbiyantar da su. Umar wannan ya tashi ya yi sha'ani sosai, ya zama mutumin kirki sosai, ya yi abubuwa gashi da kuma daga cikin kirkinsa rawaito wannan hadisi. Qala, ya ce kuntu ghulaman fi hijrin nabi, na kasance ina dan yaro a ƙarƙashin kulawan Annabi. Yana yaro ƙarƙashin kulawan wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat yadi tatishu fi sahfa, idan aka zo cin abinci hannunsa tana yawo a cikin faranti, hannunsa ba ta zama wana, yana ci a nan, ya ci a can, ya ci a can, duk inda idansa ya fada akan abu kawai zai ɗauko shi kawai. Kaga wannan ba daidai ba. Yawwa, ya ce tana yawo. Faƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni, ya gulamu sammillah, ya kai yaro. Kiran mutum yaro, babba ya kira ka yaro ba matsala, musamman kana so ka bashi wata tarbiya ko wani haske na ilimi. Yace ya kai yaro, sammillah, ka ambaci Allah, ka ce bismillah. Ba za ka ce bismillah rahman rahim, bismillah. Kuma kar mutum ya yi taurin kai, to me yasa ba za a faɗi ba? A'a, biyayya ga sunna ba a son haka. In an ce maka abu Annabi ya ce ya yi shi, kar ka ce to me yasa ko kaza me yasa. A'a, shi yasa ahlus sunna ba sa so limaza wa lima, ba sa son kangararren mutum da zai ce maka me yasa, lima, me yasa ba za a yi ba, kaifa, anna. A'a, ba a son haka, ba a so ka yi tambaya da wannan. Ba ka ji shi haka Annabi ya ce ai ba shikenan. Annabin ne ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa tarbiya, ya fi kowa ilimi, ya fi kowa husnul khuluq, kuma ya ce ai kaza. Mu kuma mabiya ne, jahilai ne, aikin mu shine mu bi. To me yasa za mu tambayi Allah da Annabi mu ce limaza? Wannan akwai ladabi. Misali, idan babanka ya aure uku, kai kana da wayo, shekaranka 20 da wani abu, sai babanka ya aure mata ta uku, sai ka same shi ka ce masa limaza? To idan mahaifinka ba za ka iya masa, Allah da Annabi kuma sai a ce musu limaza? Musamman a babin tauhidi, wannan abu yana da hadarin gaske. Kaga Annabi ya bashi tarbiyan farko mecece? Bismi samillah. Na biyu, wa kul bi yaminik, ka ci da damanka, ka ci da hannun dama, kar ka ci da hannun hagu, saboda hannun dama an keɓanta ta saboda abubuwa na alkhairi.
Hannun hagu kuma saboda abubuwa na ƙazanta, sauran abubuwa dai. Saboda haka wa kul bi yaminik, ka ci da hannun damanka, bismillah, kuma da hannun dama. Wa kul mimma yalik, kuma ka ci abinci daga abin da yake gabanka, abinci yafi abincin da yafi kusa da kai, abincin da yake gabanka kana ci, kana ci, kana ci har ka kai tsakiya. In ka kai tsakiya baka koshi ba, mutane ba su tashi ba, abin da yafi kyau shine ka kauce. Wannan shine yafi. Kuma ba a cin abinci daga sama. Kana ɗauko nama daga sama ko kek daga sama ko ƙosai ko biredi ko tuwo, kunu misali, za ka ɗiba saboda zafi. Amma abincin da yake sandararre kuma ba mai zafi ba, sai ka ci, kana tonawa ne, kana ci na gabanka, kana tona rami, kana da fatan tsakiya. In ya kai tsakiya kawai, alhamdulillahi, ka koma ba, ka bar bayan Allah su ci gaba. Kuma wannan yafi, saboda idan kuka taru kun ce za ku ci tare, wani bakinsa ba shi da sauri, musamman abincin da yake kamar nama misali, wani kafin ya ci ɗaya wani ya ci 11 ko. To kaga idan ka kai tsakiya ka kauce, ka bar masa haƙƙinsa, rabonsa kenan. Amma kuma ka gama da tsakiya kuma ka ci sauran, ka shiga sauran jihohi, to abin ba zai kyau ba, ka shiga haƙƙin wani. Wa kul min ma yali, ka ci abin da yake gabanka, kuma kar ka ci daga saman abinci. Mun karanta wannan baya. Qala, sai ya ce shi wannan Umar ibn Abi Salama, kaga duk da ba annabi ya haife shi ba ko, amma annabi ya tarbiyyantar da shi ko a'a? To yanzu ka isa ka tarbiyyantar da dan wani? Yanzu ka ga dan wani yana shirme ka zane shi? Ai wasu wurare ma za a kawo ma police ma kawai, ai ka yi masa damejin kaza. Makaryata dama suna da wani hoto mai kyau ne har ba a yi damejin sa ba, wani dameji ai. Dama su suna fama da dameji tuntuni. Ai an taɓi lafiyan yaro za a yi. Bature ya shirya ƙarya da tuhumomi don karya wahala a duniya, saboda shi a lahira ba shi da rabo, yana so ya ji daɗi a duniya kawai. Shi yasa ainihin shugabannin su suna gaya musu, ai shugabannin Italiya wanda suka yi rubuce-rubuce suna gaya musu duk abin da kake so ka ci, duk abin da kake so ka sha, duk abin da kake so ka yi, saboda iya fursan ka kenan. Mutum ya ci komai. Da yawa daga cikin falasifa haka suke faɗa. To kaga mu kuma ba haka ba, mu ba duk abin da zaka ci ba zaka iya ci a musulunci ba, ba duk abin da zaka sha zaka sha ba. A'a, muna da ainihin iyaka, muna da dawabit. Ko iyayenmu kusa kusa suna ladabta da 'ya'yan juna ai. Sai ka ga makwabci zai yi hukunci akan dan wani. Mun tashi mun ga iyayenmu haka, to ina ga wanda suke na gaba, na gaba, na gaba. Wani ba baya nan, sai makwabcinsa ya ce ai masa kaciya. Maman tana nan, ta yadda ba ta yadda ba, duk babu ko za a yi masa kaciya. Wani yana nan, sai a ce a haɗa auren ɗansa da wancan, shi ma yaushe ne zai rana ka so a haɗa. Wanda mun sha gani, sai a haɗa kawai. Baban zai zo ya same shi an yi aure, kuma ba zai iya cewa, sai dai godiya kawai, ya faɗi ya godiya. Dukkan wannan ma'anoni boko ya tafiyar da su. Duk waɗannan ma'anoni baƙar wayewa ta tafiyar da su. Ka duba tarbiyyar iyayenmu da muka rena, tarbiyyar iyaye na da muka rena ta fi wayon da muke yanzu. Yanzu wayonmu me ya nuna mana, me ya tsinana mana in bakin juna ba? Wai mutum ya waye baya son wannan, wannan ma kaza, wannan ai kaza ne. Ba komai ne bature yake dasa mutane illa ka so son kanka, kuma ya za ka cuci wani don ka ji daɗi. Duk wannan karance-karancen ma duk haka suke yi. Wato ka san lau, ka san ɗaukan bature kaza ne, ka san kaza shi ma kaza ne, kaza kaza ne, sai a wayi gari sai ka zama wani mutum ne da baka iya yadda da kowa. Ko da ka ce zaka yadda, ba za ka iya ba. A dafa zuciyanka, dafa zuciyanka, a barka wani ka zama wani, wato wani matrudun min rahmatillahi kawai. Allah ya kiyaye. To amma gashi annabi ya ladabtar da shi, ya nuna masa tarbiyya. Yace fa ma zalat tilka tu'mati, ya ce ban gushe ba, wannan shine salon abinci na tunda annabi yayi mun jara, tunda annabi ya bashi laƙanin tarbiyya, tun wancan lokaci haka abin yake, ya ci gaba da tafiyar da ku. Wannan ya nuna idan aka tarbiyyantar da yaro akan wani abu ba zai bari ba. Saboda menene? Saboda shabba alai. Kuma musamman mu da muke cewa ahlus sunna mun fi, wato aqallun nasu tarbiyya. Mu da muke ahlus sunna mun fi kowa. Mu da muke cewa Kara ce ahlus sunna kai da muke ce muna da'awan sunna, mun fi kowa ƙarancin tarbiyya wallahi. In ka duba kuma haka ne, ka duba masallatanmu ba ladabi, ba tarbiyya. Ka duba zamantakewanmu, akwai kibir, akwai girman kai, akwai kowane mutum yana ganin kansa shi wani abu ne, alhali kuma kana ɗaukan wannan mataki a zuciyanka, to za ka zama ba wani abu ba kuma. Sai dai ka yi ta a lokacin da kai ne kake ɗaga kanka, ai ka gama kaskanta ai. To za ka ga bamu da ladabi, shi yasa albarka gaskiya, musamman albarka ta ilimi, ba ta da yawa a cikinmu. A taro da yawa ai karatu, amma ina islamiyya nawa muke da su, wa aka yaye? Makarantar matan aure nawa muke da su, wa aka yaye? Musamman yanzu da abubuwa sun zama kasuwanci, tijara. Addini wato ana alakanta shi da neman kuɗi, shi yasa ga mun ba albarka. Kuma an kai wani matsayi da har ma ainihin ƙwarya-ƙwaryan da aka samu da suke kira dawa ko na haka ba sa iya faɗin gaskiya. Mai kuɗi yana iya narkar da mutum, mai mulki yana iya narkar da mutum, ba zai faɗi gaskiya. Aure, neman aure yana iya narkar da mutum, baya faɗin gaskiya. Kaga abubuwa sun yawa. Kuma mu da muke ahlus sunna ne, bamu da manya, ba wani da zamu bashi fursa ya zama babba saboda kalmansa ta yi tasiri a kanmu. Idan muna neman gyara, idan muka shiga hali muna neman babba mai magana a ji, ba wani za a bashi wannan fursa. Sai mutum ya ce maka in banda annabi ba ruwan shi da kowa, alhali kuma wannan magana cewa in banda annabi ba ruwanka da kowa, ba annabi ne gaya maka haka ba. Ai bayan annabi akwai sayyidina Abubakar, shi ba kowa ba kenan ko? Sayyidina Umar, Usman, Ali duk ba kowa ba. To idan ba kowa, ba ruwanka da kowa, ya mahaifinka fa ko mahaifiyarka, su ma ba kowa ba ko? To duk wanda kace ba kowa ba, abin ran da abin zai zo kanka, to kai ma sai mu ɗauki ka'ida ɗora maka ce kai ma ba kowa ba, saboda dacin ka rayuwa kan ba kowa ba, yanzu ma haka. Kuma mutane sun zama ba su da haƙuri da alheri, in abu na alheri ne ba su da haƙuri. Ya sa wani malami ya yi muhadara ya sa mata wato ainihin illolin zamanin sauri, wato zamanin sur'a, ilalu zamanin sur'a. Babu zamani da ana gaggawa kamar wannan. Kowa yana saurin ya zama masani, ko ya zama dakta, ko ya zama babban ma'aikaci, ko ya zama babban ɗan siyasa, ko babban mai kuɗi, samu kuɗi mai yawa, samu babban kaza, babban kaza, babban kaza, haka abubuwa suka zama. Wannan ya nuna mu kanmu bamu da tarbiyya, wannan ya nuna ba tarbiyya. Kuma mutane idan bukatunsu za su biya, komai ma ya faru, a ƙone kowa ma, kowa ma a ƙone shi. To kaga wannan ba shi da abin da annabi ya karantar ba. Fa ma zalat tilka tu'mati, bai gushe ba wanda shine salon abincinsa. Saboda haka ƴaƴanmu su ci abinci kamar yadda annabi ya karantar ko? Yace wa yunaffaru min al-akhlaq ar-radi'ati kal kadhib. Ana so a kori zuciyan yaro, a yi masa tamfir, a ɓata masa wato ainihin ɗabi'u makaskanta, miyagun ɗabi'u makaskanta marasa kyau, a cusa wa yaro ƙinsu, yaro baya so. Misali kamar kalkadib, saboda ƙarya siffa ce ta yaro, duk da cewa bai san haɗarinta ba, amma tana daga siffofin yaro a mataki irin nashi. Misali idan kana da yara sama da biyu, sama da uku, musamman wanda suke da lokuta kaɗan, wato lokuta kusa da juna, 'yan shekara ɗaya ko tsakaninsu watanni, idan suka yi faɗa, wannan zai ce wane ne ya mare shi, wannan ce wane ne ya mare shi, shi ne ya mare. Da za ka ji riwayan wannan da riwayan wannan, sai ka rasa waye mai gaskiya. Amma in ka cusa musu, ka ce musu duk mutumin da yake faɗin gaskiya ko a kansa ko a kan wani, to za ka yi masa kyauta ta musamman. Sai ka yi bincike, sai ka gane wani yana da gaskiya, sai ka ɗauki wannan kyautan da kai ma baka yi ƙarya ba, kyautan da ka yi alkawari ka ɗauka ka bashi, to ka dasa masa wannan, gobe ma ka bashi, gobe ma ka bashi, sai ka ga ka dasa shi akan wannan son gaskiya da faɗinsa. Wanda kuma ya zama maƙaryaci kuma ka ladabtar da shi, kuma ka ce masa, ka gaya masa wane ya fi ka. Kar ka ce wane ya fi ka a babin faɗin gaskiya, ka ce ya fi ka kawai, ka ƙyale shi. Ka zane shi, ka ladabtar da jiki, ka ce wane ya fi ka, kuma ka azabtar da ruhinsa. To kaga zai je tunani, ya duba hanyar da wancan ya samu nasara, shi ma zai koma ma wannan hanyar.
To amma sai kaga wannan yaron yayi ƙarya, wannan yayi ƙarya, matuƙa yi dariya, ba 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 ba, yara kenan, yara kenan. To alaman cewa kai kanka ma baka da kai, kai ma yaro ne kawai da Allah ya kaddara ka haife su kawai, kai ma yaro ne cikin su. Wanda yayi ƙarya ka ladabtar da shi, karka yafe masa. In ka ladabtar da shi kana iya cewa ka yafe masa, amma ka hukunta shi. Wanda ta yi ƙarya ka hukunta ta, saboda wanda ya maka ƙarya farko ya rena ka, na biyu ya rena maka ƙwaƙwalwa, na uku kuma ya yi maka tadlis, ya ɓoye maka abin da yana gani ba za ka yi ka gano ba, sai na gani ƙwaƙwalwansa ya fi naka, shi ya sa ya maka ƙarya. Kuma ka ce musu duk wanda ya ƙarya Allah ya tona asirinsa, shi amin, to kuma asirinsa zai tono. Shi ne kalkadib. Yaro zai fita yi yawo, in ka ce masa ina ka je, sai ya ce mamansa ta aike shi. In ka shigo ka same ta sai ce ma eh ita ta aike shi, kuma ba ta aike shi ba, saboda tsaban makaryata da suka haɗa kai kan mutum kawai. Shi abin da ya sa ya ce an aike shi tun farko ma ya san cewa da shi da mamansa suna da haɗin kai a babin ƙarya. Ita kuma tana ta yi haka ne saboda ta kuɓutar da shi a hannunka. Gobe ma haka, jibi ma haka, shikenan abin zai tafi haka. Sai ga kai ne kawai mutumin kirki a gidanku, amma ‘ya'yanka da matanka don wato kawai ne minal kazibin kawai. Allah ya samu dace. Wal ananiya, da girman kai, ni dan wane ne. Zaga wani ƙaramin yaro amma yana da faɗin rai, tafiyansa ma daban take da sauran yara, yanayin motsin saboda babansa yana da kuɗi, saboda babansa wani ne ko mamansa wata ce, saboda haka yana faɗin rai, yana girman kai cewa shi ma wani abu ne, saboda gidansu akwai nauyi. To irin wannan yaro in baka ladabtar da shi ba zai je ba da hoton cewa kai ne ka sa shi wannan tarbiyyar, ko da ba ɗabi'anka ba. Irin wanda suke tara 'ya'yansu, ni wannan kuɗi da nake nema saboda ku ne, ba ruwana da 'ya'yan kowa. Akwai balidai da suke yin haka, ba wani kuɗi aka samu ba, ba wani kuɗi aka samu ba. Sai ga mutum yana kafafa, yana kumburi, yana tara 'ya'yansa, ai wannan kuɗi da ake nema mun samu rufin asiri, ba abin da bamu da shi, alhamdulillah, mu ba sauran irin sauran mutane ba ne. Saboda haka wannan kuɗi da aka samu naku ne, kar ku kaskantar da kanku, Allah ya baku, kar ku je wajen kowa ku roƙe shi wani abu. Sai ka ga yaro zai fita yana jin kansa, ko yana takawa ma sai ga yana jin kansa, yana kallon mutane kamar duk wani datti ne kawai. Kuma irin wannan mutane sai ga Allah ya talauta su a ƙarshe. Duk wani abu da ka sani in ba imani ba da sanin Allah ba, in ka alfahari da shi ma aikin banza ne, ana iya karɓe shi. Kuma idan an karɓe shi ya za ka yi kenan? To Allah ya sa mun gane. Saboda haka al'ananiya shine qawlu ana ana, ni ne, ni ne, ni ne na cika, ni ne na isa, ni ne na cancanci komai na Allah. Mu ne muka cancanci kuɗi, muka cancanci mulki, mu ba irinmu, mu ba kan wallasa ba ne, mu ba za a wulaƙanta mu ba, za ka ja da mu ne ba za ka iya ba, mu ba a ja da mu, ko ba haka ba, ila akhiri. To duk wannan lafuza kar ka saba ma, kar ka yadda da su. Idan har kai wani abu ne suna alfahari da kai, su ji a zuciyarsu, amma kar su cutar da mutane da wannan abun, ko a zuciyarsu ma ba a so su zauna kaman ba 'ya'yan kowa ba. Haka yafi, haka yafi. To duk waɗannan ma'anoni dai sai taimakon Allah. Wal ghairatu min ikhwanihi, kar ka yadda yaro ya zama mai kishi akan ƴan uwansa, suna samun wani abu sai ya tada hankali, ya kuka, ya yi birgima, ya fasa wani abu a gida, ɗauki wani kwalba ya haɗa da wani, sai gaji kakau, wai ya yi fushi. Me yasa ya fushi? Wai saboda ba a bashi biskit ba, saboda an ba ƴan uwan shi, ko ba bashi kaza ba. Lokacin da ya yi zafi ka bar shi sai ya shiga halin zafi, sai ka zane shi, ka yi masa bulala, kuma kar ka bashi. Kar ka ce wai dan ya yi ihu wani abu ne, ba wani abu ba, ai ba zai mutu ba ai. Ko yaro ma ya san amfanin rayuwa ai, ba zai mutu ma. Ka zane shi sosai, bata masa rai sosai, kuma ka ƙyale shi haka. Gobe ma idan ka ba wani dan uwansa a gaban shi, tunda shi mai kishi ne, har kishin nan ya fita a zuciyarsa. Duk lokacin da ya yi shi sai a zane shi, a sa shi wani aiki, ya je ya yi shara a can, ya yi noma a can, ya je ya kula da kaza a can, ka je ka ɗauko wannan. Iyayenmu haka suka yi mana ai.
A nan ne kawai sai ka ga ice ba ka saba ma baba ba, to ba damuwa, amma jikinka zai gaya maka. Ko da yake a Najeriya ma an ce jiki menene? To yanzu ba kuna ji ba? Yanzu jikin bai gaya muku ba? Sai a ce maka waɗannan itatuwa, babanka zai gaya maka waɗannan itatuwa ka nakalto su ka kai su can, kuma ba wai akwai buƙata can ba, a kawai dan ka ji jiki kawai. Kuma in za ka yi ɗauka ka ɗauka, in ba za ka ɗauka ka ja, ko da kaɗan kaɗan ne ka ja. In ka gaji sai ya tashi ma bulala ɗaya, biyu, uku, dole ka zama jarumi har ka nakalto su kaf ka gama. Sai a ce to wannan abin da ya sa aka saka wannan aiki saboda kalma kaza da kace ko kaza da kai, in gobe ka maimaita, gobe ma za ka nakalto su daga nan ka kai. Wani lokaci sai a ce ka fito ka tsaya ruwa, sai ruwa da ke ka saya maka bulala kan bayan ruwa, ya fi zafi. In yaro ya yayyafi ya dan buge shi, sai kai masa bulala, to shi kenan. Wani yaro zai yi sata, zai saki 200, ɗari kaza sa aljihun shi, ko daga riganka ko daga wajen maman shi. In daga wajen maman shi ne da wuya ka ji, yana nan yana sata kuma ta rufe. To amma idan daga gare ka ne ko daga an gano cewa akwai wani abu, to sai ka ladabtar da shi. In dai ya yi abu daga cikin kaba'irul zunub ko kuma sagha'irul zunub, amma zai kai ga kaba'irul zunub, ka hukunta shi. Kuma akwai daɗi sosai, kai kanka zaka ji in dai saboda Allah ne zaka hukunta wanda ka haife shi, to imaninka ya kai. To amma wasu ko guda ba sa son su taɓa su. Ka haifi yaro amma kamar shine abin bautanka, kamar shine mai gidanka, haka suke gani. Irin wannan duk za su lalace, saboda galibi wanda suka lalace ba su samu hannu mai kyau ba ne. Na'am, saboda haka idan yaro ya yi kishi, yana kishi saboda ‘yan uwansa sun samu, to wannan kishi zai koma ya zama hasada gobe da ƙyashi. Karfa ka ɗauka abu mai sauƙi, ba mai sauƙi ba ne. Ku duba ikhwatu Yusuf, lokacin da ɗan uwansu ya samu ɗaukaka ba sun haɗa kansu ba? Kuma irin wannan hatsabibin yaro mai kishi mai birgima gobe zai haɗa kan fasikai irinsa daga cikin ‘yan uwansa, sai su fuskanci sahihin yaronka su ba shi wahala, kana raye baka sani ko. Kaga Annabi Yusuf abin ya faru ko bai faru ba? Da sun ga baban ya fuskanci ɗansa magajinsa cikin annabci da imani da komai, sai suka haɗa kansu. Har Allah ya ce qala kabiruhum alam ta'lamu anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah wa min qablu ma farrattum fi Yusuf falan abraha al-ardha hatta ya'zana li abi aw yahkum Allah li wa huwa khairul hakimin. Wannan kabiruhum ya gane, amma sai daga baya, ba'da fatil awan, fawatil awan, bayan da lokaci, wato ihu bayan hari. Misali ya kamata ka gane da safe, sai baka gane ba sai ƙarfe 8 yanzu misali ƙarfe shine ka gane, me amfanin ka? Girman ka me amfanin sa? To wai yanzu ne da aka cutar da bawan Allah nan, aka hana shi, aka raba shi da iyayensa, wai yanzu ne qala kabiruhum alam ta'lamu, wai sai yanzu ne wai. To kaga da can ba kabiruhum ba ne shi, kabiruhum ne amma ba hankali yayi, saboda kyashi da hasada ya mamaye kwakwalwansa. Duk mutumin da sai ka cutu sai ya ce maka ya gane, wannan ba mai hankali ba ne. Mai hankali zai gano abu. Bambanci tsakanin al'aqil wal ghafil, al'aqil wato zai gano abu da zango kafin abu ya kai, shi kuma al-ghafil sai abu ya faru da lokaci mai tsawo sai ce maka ashe haka ne, wallahi shi bai ankara ba. To wannan wawa kenan, gabo, wannan ba shi da hankali, wannan ba abokin harka ba, kar ka yi shawara dai, kar ka yi komai da shi. Bil adama ne, tabbas bil adama ne, amma ba abokin shawara ba ne. Mun fahimta da kyau? Yawwa, to kaga duk wannan. Idan kun lura akwai mutanen da a wannan zamani ba sun tsaya sun yi tarbiyya da zafi da bulala da kaushi, kuma wallahi abun ya tafi daidai. Daga cikin familin su Gumari a Morocco, za ka ji ka shiga na'ura za ka ji ka ce Gumari, a'ilatul Gumari, wato mutane ne, iyali ne masu karatu tun asali can can can. To ba sa sassautawa yaro tun da wuri, su za su yaro ƙasa da shekara 10 sai ka same shi kamar mai shekara 40 da wani abu, dattako da yadda za su gina shi. Sai ka ga ƙaramin yaro ma za ka same shi da tarbiyya, ya san hanyar da aka shimfiɗa masa. To kaga wannan tarbiyya ce hasana. Zuriyan su Shehu Hamza a Suriya, akwai wani babban shehu yana kiran Shehu Hamza, shahararre ne sosai, su ma gidan ilimi ne. In ka ga yadda ake dafa yaro da tarbiyya, in ka ce masa yayi warge ma ba zai iya warge ba.
Kuma suna samun ilimi tun kafin lokaci, tun kafin shekara 20 wani ya zama babban malami. Idan muka zo Shehu Kaulaha ma, wanda su wayannan zai yiwu ba kowa ya san su ba, amma Shehu Kaulaha an san shi ko? Yawwa, to yana gaya wa 'ya'yansa ko sallan asuba idan ɗayan ku ya makara, to zai shiga ɗakin su ya zuba musu ruwa ya musu bulala. Su 'ya'yan da kansu sun ba da labari, irin su Sheikh Al-Aqib Muhammad Al-Mahi na yanzu, Ahmad Tijani da ya mutu, Abdullah Ibrahim Yas khalifan farko, Ahmad Ibrahim Yas khalifa na biyu, suna ba da cikin ainihin muzakkirat nasu da labarin da suke bayarwa na alakansu da babansu. Baya sassauta, kamar ba 'ya'yan shi ma baya sassauta musu. Komai kankantan shekarunka, in dai an yaye ka to da kai za a yi ibada kuma da kai za a yi karatu. Yanzu ba su riƙe masa baya ba tun da ya rasu 1975 har zuwa yanzu, ‘ya'yansa ne, wannan ya hau ya rasu, wannan ya hau ya rasu, wannan sun riƙe masa baya. Kai kana gani idan ba a matsa an yi tarbiyya ba za su riƙe baya? To mu waye zai riƙe baya? Wanda waɗannan mashaya za su riƙe mana baya ne? Wayannan da suke bin 'yan siyasa da adda da gatari za su iya wani baya za su gyara? Kai asali ma me bayan kama tukun? Baya da ake magana, kai me baya ka bari wanda kake so a riƙe maka? To kaga duk wannan sai ka nuna musu kaman kai makiyinsu ne kafin ka samu abin da kake nema. Amma in ka nuna kai masoyi ne, to za su gasa ka bayan da ka shiga cikin halin rauni. Allahu alladhi khalaqakum min dha'f thumma ja'ala min menene har zuwa menene dha'fan wa shayba. To in kana so ka ji daɗin su lokacin da kai rauni, to tun yanzu ka ladabtar da su. Maganan bulala wannan ba wani abu ne sai an shawara da kowa ba. Kowane lokaci kana jin bulala bayan ka. Kuma idan baka yi abin da ake so ba, to da kai da wanda ya hana ka duk a hukunta su gaba ɗaya kawai. To wannan zai yi daidai. Amma yanzu gashi sai mu haihu sai mu bar su a hannun mata, kayan ɗinki a hannun mamansa, kayan kaza hannun, to kai menene hannunka? Ba komai a hannunka. To ya za ka yi hukunta shi? Me yasa za ku nuna musu irin wannan soyayya har ta lalata su? ‘Ya'yan yanzu ba mafi yawansu iyayensu ne suke musu komai ba. Sai ka ga ɗan shekara 30 iyayensa ne suke ɗan bashi abin kuɗin kashewa. Wannan baban kunya ba? Ko ɗan shekara 20 ya dace ba a ce shi ma ba zai fushi ya je ya nema ba? To amma ya ce wai babanka ne ya baka kuɗin kashewa, ko babanka ne ya san yadda zai yi ya sallame ka? Tan Allah ka duba abin ta kai. Mummunan tarbiyya kawai. ‘Ya'yanmu, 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 wayannan su ne ‘ya'yanmu ne? Wani alfahari za mu iya yi da su? Allah ya samu dace. Nan bayan gidanmu nan akwai wanda suke shiga mota maza da mata suna shaye-shaye. Kwanaki ma wata ta mutu ma a cikinsu. ‘Ya'yan wasu ne ai. Akwai wanda suke kashe mutane daga nan zuwa Jere, a sawa mutum igiya ka wuyansa sai ka ga kawai ya zama gawa. Kuma ‘ya'yan manya ne, ba a cewa komai. Shekarun baya sun ta kashe mutane har da bindigogi da komai a hannunsu. Akwai wanda suke liwaɗi, maɗigo, duk ana yi, shaye-shaye da wuƙa a hannu. Mutum nawa ne aka barkar da cikinsa aka kashe shi? Inda iyaye sun ba su tarbiyya wannan zai faru? Kaga ba zai faru ba ko? To da me za ka yi alfahari gobe? Allah ya ganar da mu. Saboda haka wa mimma yajib ala alwalidaini, daga cikin abin da ya wajaba akan iyaye guda biyu. Iyayen nan ba wai wasu ne ko da kuke zaune su ne iyayen farko kenan fa. Ko da kuke ji yanzu da gani, ku ne iyayen da ake nufi, littafi yake nufi a matakin farko. Da masu ganin mu su ma duk iyaye ne, su ma sun ji ai sun gani. Da duk wanda labari zai kai gare shi kuma yana da haihuwa, to su ne iyayen da ake nufi. Kar ku ɗauka wai zamanin Sardauna ko zamanin kaza, a'a, su sun yi nasu sun tafi. Wa mimma yajib ala alwalidaini tahdhiru at-tifl min al-haram. Daga cikin abin da ya wajaba kan iyaye shine su gargaɗi 'ya'yansu daga cin haramun. Yaro ya je ya saci handset, yanzu ana satan handset ko ba Najeriya kawai ba, har ƙasan waje, sai a tare ka wani lungu, ƙaramin yaro fa ya zare ma bindiga, ɗan shekara 14, sai ya cire ma pistol kai ce kai kawo kawai, sai ka kawo, wuce kawai, nan da nan ya ɓace. To kaga mu ma ya kai mu anan, sai a saci handset da yawa, a saci kayan mutane.
Sai yaro sai ya zo maka da shi, sai ɗan baka 3,000 a ciki, sai ka ga uwa ta yi kuka, wai ɗanta ya yi albarka, yaro na mai albarka ne, gashi ya nemo ya kawo min. Ta nuna ma tsofuwanta, ita wancan ta nuna wancan, ki sa albarka ciki, 200, wannan 100, wai yaro ya albarka, kuma ɓarawo ne. Yaushe ɓarawo ya albarka? Baka san ma sana'an da yake ba. Shin ana liwaɗi da shi ne? Baka sani ba. Ana ya zama kawali ne? Baka sani ba. Ina ya samu kuɗi? Baka sani ba. Amma wai yayi albarka. Me albarka? Kuɗi. Wannan kuɗin da ya ba shi ne albarka. Bai iya fatiha ba, bai iya sallah ba, ba ruwan shi da sallah. Da safe man ya ga dama 11:30 ma ba zai tashi ba. To amma wai yayi albarka. To ka gargaɗe shi daga cin haramun, kar ya zai kuɗin sata ya kawo maka, ko kuma kayan mutane ya kawo maka, ko ya yi mummunan sana'a ta sai da ƙwayoyi da kayan shaye-shaye ya ɗan miƙa maka wani abu, ko ya je yanzu misali sai a hau bayan ɗan goyin can sa ce to ta nan ne za shiga, ta nan, ta nan, eh, ana shiga wani lungu sai a zare masa wani abu, sai a kifar da shi kawai, sai ya tuka mashin kawai je ya sayar. Ko 40,000 zai sai da shi, saboda shi bai san zafinsa ba. Wannan shi ma albarka ne wannan. Ko yaronka yana samun kuɗi baka sani ko daga ina yake samu ba, kai dai kawai kana ya ɓace ya zo ya baka kuɗi. To wannan gaskiya ba za ka wannan ba za ka yadda da wannan ba. Mun tashi mun ga iyayenmu idan suna da ɗiya mace bazawara, duk kyautar da bazawara za ta yi babanta ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Saboda wani sana'a kike da ita har ki bashi kyauta? Ba zai karɓa ba, sai kin yi aure. Shi yasa ba a zama haka. In aurenki ya mutu ko mijinki ya mutu, to nan da nan sai ka ita da kanta tana neman aure saboda kar ta gamu da iyayen. Amma yanzu sai a zauna, sai a zauna, bazawaran ta fita waje, kai baban ka je masallaci sallah, in ka dawo sai suna hira da wani, sai su gaishe ka sai ka shiga. Shi wannan bazawari yana iya bata 10,000, ta baka 5,000. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, na ƙara arziki, Allah ya ƙara arziki. Ma'ana mutumin ne ya sake zuwa ya dan ba da wani abu, shine arziki da ake nufi. Jama'a wannan tarbiyya ta yi? Tarbiyya ba ta gurɓace ba? Idan kuma mace tana hira da namiji ba mijinta ma ba muharrami ba, tana koyan rashin kunya ne, tsageranci. Saboda za ta kai marhalan da in ka taɓa ta za ta yi fito maka ta, saboda ta samu tadrib kuma ba ƙwaƙwalwa gare su ba. To ina wanda suke shiga mota su je su hira wani wuri, masumai kenan ko? Masumai ko? Kai wajenka masumai kenan. Kar ku yadda da wannan tarbiyya. Wanda ya nemi 'ya'yanku ya zo gida a tace a yadda da shi, su wa ɗaya biyu su haɗu babu laifi, ai aure ka huta ka tsira. Amma irin wannan ƙofa da aka buɗe a zo a yi zance a yi kaza, duk wannan harkan bature ne, ba wai sunna ba ne wannan, gargajiya ne wannan irin ta bature. Yace kama haddara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-Hasan min al-akl min as-sadaqa, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gargaɗi sayyidina al-Hasan daga ci daga sadaka, kar ya ci daga sadaka, saboda su ahlul baiti ba sa cin sadaka. Sadaka shine kazamin kuɗi, su kuma su ne madaukakan mutane, to ya zaka ba su kazamin kuɗi? Li'annahu min ahli al-bait, saboda shi yana daga cikin ahlul bait. Was sadaqatu la tahillu lahum, sadaka ba ta halatta gare su ba. To dan me zaka bashi sadaka? An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala أخذ الحسن بن علي رضي الله عنه تمرة من تمر الصدقة. سيدنا الحسن بن علي يا دوكي دبين وغلا تك daga dabinon sadaka, faja'alaha fi fihi, sai ya sanya ta a baki yana ƙoƙarin tauna ta kenan. Yaro ne kaga ba zai nemi izini ba tunda ya ga abu, ta kaga wannan. Fa qala sallallahu alaihi wa sallam kakhin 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 kakhin, kalma ce da tana nuna cewa baka yi daidai ba, ka jara. Sai ya fassara maka irmi biha irmi biha, ka jefar da ita, ka jefar da ita, ka cire ta a bakinka, ka jefar da ita, kakhin kakhin. Faqa sai ya ce da shi ama alimt, kaga kuma yaro ne ƙarami, ko da annabi ya rasu bai wuce shekara 6 ba da 'yan watanni kaɗan, shi sayyidina al-Hasan. To lokacin kuma tun annabi yana da rai ma, Sai ce da shi, amma alimta, shin baka sani ba ya kai yaro? Kaga yaro ne bai kai shekara 6 ba ko? Anna la na'kulu sadaqa, shin baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba? Mu waye ne mu? Alul bait. Kaga wannan sun isa suke mu, saboda tabbas su ne sun isa, Allah ya ba su manzila da daraja da ɗaukaka. Ta mutumin da ba komai, kai ba mulki talaka, ba kuɗi talaka, ga jahilci, ga shirme, amma alfahari, alfahari, mu a kaza kaza, mu a garin nan kaza kaza. Wannan wani irin abu ne wannan? Kuma maganan mu a garin nan kaza kaza, wannan zai ɗaukaka ka ne? Gari za ta ɗaukaka wani ne? Yanzu dan misali dan kana garin ku sai a ce Allah ya baka komai, Allah yana tsoron garin ku ne? Mun fahimta? Ko kuma garin ku tafi garin wani albarka? Akwai garin da ta kai Makka? To amma ka je ka zauna haka kawai, ka kwanta kawai, kar ka yi komai, ba inda zaka je, ba inda zaka je. Saboda haka a daina alfahari da abin da zai sosa zuciyar wani, da kuma abin da kai kanka ma zai jawo maka baƙin jini, abin da zai jawo maka abin da kai kanka ma in ka duba ba za ka ce ka ji daɗin abin da ka faɗi ba. Kuma kalmar da take kawo mai ne tana kawo gaba da ƙiyayya da dasa faraka tsakanin wannan. Saboda haka idan kamar yadda wasu suke tuhuman wasu zuran wa batilan akan cewa ana raba kan mutane, babban raba kan mutane shine kalmomin kabilancin da ake ji yau da kullum. Waɗannan kalmomi shine babban raba kan mutane. Lokacin da ka nuna mutum shi bare ne ba komai ba, shi ma a zuciyarsa ya kore ka, ya nisantar da kai. Gobe ba za ku taɓa haɗa ku haɗu ku yi wani abu ba, ba abin da za ku iya yi saboda zukatanku sun guji juna. Mun fahimta da kyau? Kuma abin da bai sai ka bar ka bari, in ma za ka yi kabilanci ma ka bari abu ya kai mana, ka bari ƙarfin abu ya kai ka yi alfahari, ba wai ɗan ƙaramin abu ba, ƙaramin abu. Yau ka ce ku, gobe ma ka ce ku, jibi ka ce ku, me za a yi da kai? Akwai abin da za a yi da irin wannan mutum? To wannan ma menene? Bacin tarbiyya ne, rashin tarbiyya ne. Ai ba wanda yake garinka ba garinka ba. To amma menene maimaita ma wani cewa shi ba kowa ba, kuma kana son wannan wani ya so ka ya taimake ka, zai yiwu haka? Wannan yana da gurɓatan tarbiyya, kuma wanda shine haƙiƙanin rarrabuwan kai. Allah ya sa mun dace. Wa an Abdullahi ibn Mas'ud, an karɓa daga Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, annahu ra'a ibnan lahu alaihi qamisun min haririn fashaqqa. Ku duba yadda ake tarbiya, inda ake tarbiya da gaske. Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ga wani, ya ga ɗansa, ɗan cikinsa, yana da riga ta alhariri. Alhariri ai bai halatta a sa rigansa ba ko? Sai shi kuma bai san lokacin da yaro ya sa wannan rigan ba. Kenan yaron ya rashin ladabi kenan. Sai ya ɗauki wani abu sai ya tsage wannan rigan, ya raba ta biyu, shaqqa. Wa qala, sai ce, inna ma hadha lin nisa, yace wannan na mata ne ba na maza bane. Kaga cikin ruwan sanyi. To duk maganan da zaka faɗi in ka ladabtar da yaro sai ka faɗi maganan, ka nuna masa laifinsa. Yaron da ana masa bulala ana karanta masa aibinsa zai fi ɗauka, zai fi jaruwa da wuri sama da yaron da an doke shi kawai ba ce masa komai ba. Shi yasa da ya ladabtar da shi sai ya ce masa mai inna ma hadha lin nisa, wannan na annisa ne ba wai wannan ba. Fal wajibu ala al walidaini ma'a at-tifli min al haram man'u at-tifli min al haram. Abin da ya wajaba akan iyaye guda biyu su hana yaro daga haram. Daga cikin haramun kuma yaro ya musguna ma wasu, ya kasa ladabi ga manya, ya yi tsagairanci, duka wannan a hana shi. Wa huwa wa in kana marfu'an anhu alqalam, duk da cewa shi yaron an ɗaga alƙalami a kansa ba za a rubuta masa zunubi ba. Fa innahu idza i'tada al-harama fi sighari, amma idan aka ƙyale shi ya ci gaba da sabawa da haram tun yana ɗan ƙanƙani, alifahu fi kibari, to zai saba da haramun idan ya girma, saboda tun yana yaro yana da mai tarbiyya akan wannan. Wa sa'uba alaihi at-takhallus min, kuma zai yi masa wuya ya rabu da wannan abu, ya rabu da wannan bakar tarbiyya, zai yi masa wuya, saboda tun yana yaro ya saba yana satan kuɗi ba a cewa komai, ya ɗauki wannan kuɗi ya saya wannan ba a ce masa komai. Yanzu da ya girma ya zama ɓarawo zai bari ba zai bari, zai yi masa wuya a ce ya kubuta daga wannan abu. Wa alal ummi ta'widul binti ala al haya, ya wajaba akan uwa, mama, ko da maman haihuwa ko maman dangantaka, wajibi na kanta ta saba wa ɗiyar tata Wato tarbiyyantar da ita akan kunya. To amma yanzu ku duba 'ya'yanmu suna talla, 'yar shekara kusan 30 tana talla, ta gyara fuska, ta ja wannan fenti, ta yi wa labbanta fenti, fuska shi ma an yi masa fenti, ido ma nan sama haka sai ma an ɗan gyara shi da wani abu baki baki haka, ta sa hijabi, ba wai wani sosai ba, hijabi sama sama, ta sa da kamshi, kuma abin da take ɗauke da shi a kai kwata-kwata gaba ɗaya bai kai 1,800 ba. Ko a saya gyaɗa ko kuma ɗan wasu abubuwa haka, ko yanzu misali kamar masara da ya nuna, ko dai wani abu haka, ko sabulu ko kaza, kuma sai ta je wuraren da in an kama ta an kashe ta ma ba wanda ya sani. Tana bin magina, birkiloli magina a bayan gari inda suke gini, a can da za a je a sayar musu da garau-garau, a sayar musu da ɗan wake, a sayar da ba kun fi ne sani ba ya abin yake ma ko da kuma da alale, sai a je a sayar musu. Wani yana saya yana kallanta, yana saya yana kallanta, zai bugi cikinta ya gani, idan ya ga da hanya shikenan, gobe za ta ci gaba da zuwa, sai lalata maka ɗiyarka shikenan, komai ya su kurkuje, kai baka san ma waye ne ba, maman tana sane kuma ta rufe. To kaga wannan yayi wannan. Ai ku duba yanzu kawai wata rana ka fito na Allah, ka fito kaman ƙarfe 10 na safe, ka yi yawo kawai a gari, ka ga yadda abubuwan suke, ka ga yadda 'ya'yanmu suke talla. Sai ga mutanen banza suna zaune, sai ga wannan ya taba wannan, ya ja hannu wannan, ya yi wannan, wannan ya yi wannan, kuma suna da nambobinta. Gashi mun fito baya baki zo ba, suna da nambobi. Ai wannan suke talla nunannu, wannan balagagun suna da wayoyin. Ko kai baban baka saya mata ba, shi wannan birkila ai ya saya mata ai, ko ba haka ma? Duk abin da yake faruwa kenan. To me yasa kuna barin su da Allah? Kai yanzu in kana da zuciya, in ba mutuwan zuciyanmu ba, ba zuciyanmu irin na bakin mutum ba, a ce ɗiya mace wanda take manzilan ta lalace, ta lalata sunanka, ita ce za ta yi talla ta kawo maka? Ba a ƙofan gida ba fa, har ta yi yawo daga safe zuwa yamma, ba ka san ba inda ta je ba. Cututtukan zamanin nan fa, idan wani ya makala mata cututtukan fa, waye zai ba da magani? Asibiti za su yi ma kyauta ko? Alhamdulillah ko? Asibiti za su kyauta saboda kai bawan Allah ne ko? Yawwa, da Allah ɗan mataki. Wannan tarbiyya fa, wannan kana ba ƙaramin cin mutunci kai wa addini da kanka da iyalanka da tarihinka da komai ba fa. Idan ka kuma ka duba abin da ya fi muni ma, idan ɗiya mace za ta kawo maka cefane a matsayinka na babanta, me ya rage maka nan matsayinka na uba? Ubanci naka mai ya rage a ciki? Ya ƙare. Duk lokacin da ba za ka ɗauka ka bayar ba, to kai kanka.